Dukumen Ayatullah da Baye Inyasi da Alkabari da Shagatori na annabi.
Ta annabi. Girma sai girma, ni banda kamar Sayyida Zahra ta annabi.
Da wanda ya gaji Imamu Husaina abun fafatawa.
Ta annabi.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri daga gidan Alwilaya TV muke kawo muku. Saboda haka ku kasance tare da mu da kuma sauraron abin da malam yake faɗa. Na malam, mun katse ku, za ku faɗi wato inda kuke cewa sirri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai wa Sayyida Zahra, ita kuma ta ce ba za ta faɗe shi ba.
Yau, na'am, sai muke ci gaba, sai yake abin nan take cewa, ita Aisha take cewa faqalat ma ita Sayyida Zahra take cewa, Aisha take cewa Sayyida Zahra ta ce ma kuntu li ofshiya sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hatta idza qubida sa'altuha faqalat innahu kana haddathani.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sayyida Zahra take cewa ni ban kasance cikin masu bayyana sirrin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam.
Bayyana sirrin manzon Allah ba. Na'am.
Aisha take cewa har sai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai na tambayi Sayyida Zahra. Sai Sayyida Zahra take cewa ya gaya mani wata magana ne. Anna Jibrila kana yu'ariduhu bil qur'ani kulla amin marratan wa innahu aradahu bihi fil ami marrataini wala arani illa qad hadara ajali wa innaki awwalu ahli ha?
Na'am. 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 Na'am, haka ne.
Wa innaki ahli wa innaki awwalu ahli
Kambi.
Luhuqan bi.
Na'am.
Ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Farkon inji manzon Allah yake cewa, take cewa ya bata labari cewa Jibrilu kowane lokaci yana zo mashi da Alkur'ani sau biyu, yana sako mashi da wahayi, amma wannan karin sai ya zo mashi sau ɗaya. Ilimi na Allah subhanahu wataala da ya sanar da manzon Allah wannan sau biyu, wancan shekarun da gaba sau ɗaya, sai wannan karin sai ya zo mashi sau biyu.
Sau wancan sau biyu, sau ɗaya, wannan sau biyu. Shekarun da suka gabata. Na'am.
Kasantuwar zuwan nashi sau biyu, ilimi da Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah, sai manzon Allah ya fahimci to lokaci yayi.
Na'am. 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 Wato yanzu ya fahimci cewa wala Allah Na'am.
Yanzu wahayi zai yanke kenan. Wahayi zai yanke. Wato lokacin komawa shiga Allah subhanahu wataala, wato zai bar duniya yayi ko.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Sai kuma yake ce mata, ya mata bushara da cewa sai ta yi kuka ita Sayyida Zahra, abin da ya sa ta kuka kenan.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma sai ya ƙara ce mata to kuma ita ce farko daga cikin shi, cikin mutanen gidan shi, wacce za ta fara haɗuwa da shi
Allah sarki. Wato kenan ita ce za ta fara barin duniya a cikin iyalin shi bayan manzon Allah.
bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Bayan manzan Allah sallallahu alaihi, Allahu akbar.
Na'am. Na'am.
Sai Aisha take cewa wa ni'mas salafu ana laki fa bakaitu lidhalika thumma innahu sarrani faqala ala tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin aw sayyidata nisa'i ahli hadhihi al-umma fa dhahiktu lidhalika.
Na'am. Na'am.
Sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha take mi take ƙara ma baba Aisha bayani cewa to bayan haka kuma abin da ya sa na yi dariya shine cewa kuma manzo Allah sai ƙara wani sirri da ni, sai yake ce mani ni ashe ba zan so in zama daga cikin mi ba shugabannin matan zamani
Na'am.
ko kuma shugaban matan wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai da Zahra ta ce sai ta yi dariya, wannan abun sai mata dariya. Wannan a cikin Muslim.
Na'am.
Wato muna a cikin Sahih Muslim.
Sahihu Muslim ne ko? To da kyau.
Wannan kuma a cikin ga Bukhari, shi kuma shi ma Sahih Bukhari na al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Abi Ibrahim bin al-Mughira al-Bukhari, wanda ya bar duniya ko shekara ta 256, wanda kuma mujalladi na huɗu, wanda kuma a Darul Kutub al-Ilmiya, shi ma shi yayi shi Beirut, Lebanon.
Na'am. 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 Na'am.
Shi ma a cikin wannan ya kawo wannan magana ita ma mai tsawo, amma dai za mu wannan hadisin da muka karanta saboda tabbatar da hujja ne za mu tsaya nan wurin. Shi ma har inda yake magana cewa gashi kuma ɗaya daga cikin wani abu da Buhari ya kware da shi.
Kaga a wannan babin zaka diba babu man naja baina yadayin nasi, yadayin nasi wa man lam yukhbir bi sirri sahibihi fa idza mata akhbara bihi. Kaga ɗaya daga cikin abin da zai sa ba lalle ba ne sai ka diba wannan. Kuma a ina wannan babin, a ina ɗaya daga cikin ƙwarewar da Buhari ya yi wurin murguɗa abubuwan shi ya rikita mutane.
Na'am. Wato sai wani unwani kenan.
Sai wani unwani wanda mai karatu ba zai zauƙin dole sai ya bi abin da unwani ke.
Mhm. Na'am.
Ka san ina ya kawo wannan magana?
Mhm.
Kitabul Istizan.
Mm.
A nan Buhari ya kawo wannan magana.
Mhm.
Kaga in kana cikin littafi, in baka da wani buƙata da wannan abin, ba abin da ma zai sa kai tabi kai tabi haka zo ka gano wannan.
Mm.
Ɗaya daga cikin ƙwarewar Buhari kenan wurin wannan lamurra.
Na'am. Mm.
Yake cewa wannan hadisi ne dogo hadisi, shi ma ga yanan na 6285 da kuma na 6286 har zuwa inda yake magana, inda Aisha take magana kawo wannan ruwaya din, da inda Sayyida take Zahra yake cewa ya Fatima ala tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin aw sayyidata nisa'i hadhihi al-umma.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wannan shi ma gashi nan, shi ma manzon Allah yake cewa.
Mm.
Sannan kuma gashi a cikin Sunan Tirmizi, gashi shi ma juz'i na 5, sannan shi ma Darul Hadis Al-Qahira su suka yi wannan bugu din.
Mhm. Na'am.
Yake magana shi ma, shi kuma nan inda yake kawowa magana Sayyida Khadija salamullahi alaiha, yake cewa babu fadli Khadija radiyallahu anha.
Mhm.
Shi ma inda yake magana har zuwa nan inda yake kawowa yake cewa wannan hadisi gashi masu kallo za su fata, ya ce 38,000 ko da ɗari, dubu talatin, dubu, afon, 3,878.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. 3,000. Na'am, na'am.
Gashi nan hadisi ne, gashi nan, gashi nan, gashi nan, haddathana wani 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 har zuwa Anas, kamar yadda muka kawo cikin wancan shi ma daga Anas annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala hasbuka min nisa'il alamin Maryam ibnatu Imran wa Khadijatu bintu
Mhm. Wancan, na'am. Lead.
Khuwailidin wa Fatimatu bintu Muhammadin wa Asiyatu imra'atu Fir'aun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Na'am.
Shi ma dai nan ya kawo waɗannan matan, manzan Allah ya kawo kamar waɗancan guda huɗu a cikin wannan.
Mhm. Kaman wancan da kuwa, na'am. Na'am. Mm.
Shi ma wannan Sahih Ibn Hibban ne gashi ko
Mhm. Na'am. Mm.
mutane sun kalla ko.
Mm.
Shi ma wannan Darul Ma'arif Beirut su suka buga, Darul Ma'arifa Beirut su suka buga wannan littafi.
Mm. Darul Ma'arifa. Mm. Na'am.
Wannan shi mai gaba ɗayan ne duka ne, bai da wasu mujalladodi ko wani abu.
Na'am, duka. Na'am. Mhm.
Gashi a nan ciki inda ya kawo shi ma wannan ruwaya ɗin a nan inda yake cewa ban san ko suna nuna ba, yake cewa zikiru Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ni na ce salamullahi alaiha, ibnatu Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiya anha wa qad fa'ala.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. To. Mhm. Mhm.
Hannan inda yake cewa shi ma hadisi ne daga Anas bin Malik, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa mi khairu nisa'il alamin Maryam bintu Imran wa Khadijatu bintu Khuwailid ko wa Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Asiyatu imra'atu Fir'aun.
Mhm. Sallam. Mhm. Mm. Mhm. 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 Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Mm.
Wannan shi ma dai ya kawo waɗannan matayen ne guda huɗu, banda su bai kawo wasu ba.
Na'am, wasu ba, na'am.
Wannan gashi silsilatul ahadith sahiha ko wa shay'in min fiqhiha wa fawaidiha, Muhammad Nasiruddin Albani, al-mujallad sadis al-qism thani ko gashi
Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Al-Albani. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
ba san mutane ko sun kalla ba, kuma a Riyadh ne aka buga shi.
Eh, an gan shi, an gan shi. Aka buga shi da kyau.
Na'am.
Mm.
A nan ciki shi ma ya kawo yake cewa gashi a ƙarƙashin wannan abin nan ɗin da ke da lamba 2940 44 48, Malam Anas yake cewa ya Fatima, kamar yadda wancan ya zo, ala tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin aw sayyidata nisa'i hadhihi umma.
Mm. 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 Mhm.
Gashi ne ya kawo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim kamar yadda makaranta, wa Nisa'i fil Kubra wa Ibn Majah wa Tahawi fi Mishkilat al-Athar wa Ibn Sa'ad wa Ahmad. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Mhm.
Yake cewa duk ya ka kawo wannan, in ji
Na'am, shi Malam Albani.
In ji Malam Albani. Waɗannan su ne hadisan da manzon Allah ya taƙaita da shugabannin mataye a cikin wannan duniya guda huɗu. Banda su babu kowa. Duk wadda ba take ta daga wannan da'irai ba ta cikin
Shugabannin mata.
Shugabannin mata na muminai ne ko na wannan alamin. Na Malam Anas.
Da kyau, to Malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan amsa da aka ba mu. Sai kuma wato shi ɗayan ɓangaren, tunda tambayar mu ta kasance a duniya ne.
Haka ne.
To kuma ko zai yiwu a ce akwai wasu falaloli na Sayyida Zahra a lahira?
Kwaran gaske, Malam Anas.
Na'am.
Shi ma muna da fada'il da yawan gaske.
Na'am.
Daga ciki, Malam Anas, bari mu tafi gashi al-Musnad, shi ma al-Musnad na Imam Ahmad.
Na'am.
Ko Ahmad bin Hanbal, kamar wanda muka karanta a baya, wanda ya zo duniya shekara ta gashi nan shekara ta ɗari, afwan, ta 164 ne ko?
Na'am.
Ya bar duniya 240 da arba'in 40 ne daidai.
Da shida ko da biyar? To da daidai, to da kyau.
40 ne daidai.
Na'am.
Yawwa, kuma shi ma gashi Maktabatu Turasul Islami ita ta buga littafin.
Na'am, Yayi.
Masu kallo, da fatan sun gani.
Na'am.
Wannan mun gama na duniya. Daga cikin matsayin waɗannan matayen guda huɗu, suna da matsayi a lahira ko ba su da shi? Gashi nan hadisi shi ma daga cikin Musnad na 2668, Mala Anas,
Na'am.
inda yake cewa shi ma faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil ardi arba'ata khutut, qala tadaruna ma hadha?
Na'am.
Faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afdalu nisa'i ahli aljannati Khadijatu binti Khuwailid wa Fatima binti Muhammad wa Asiya binti kaji nan sai a ce afdalu. Mu riƙe wannan ibarorin guda biyu.
Na'am.
Can Ya ce a hasbaka, dunaka, nan kuma ya ce afdalu.
Ya ce khairu. Afdalu.
Sai yake cewa Khadija da ya kawo, ya ce Khadija da Fatima da Maryam da Asiya su ne suka fi a lahira mafi falala, mafi mata a wannan.
Na'am.
Shi ma wannan za mu tafi Sahihul Bukhari. Shi ma gashi Sahihul Bukhari mujalladi al-mujalladu thani, shi ma Darul Kutub ilmiya ita ta buga, Beirut, Lebanon kenan.
Na'am, da
Yake kawo wannan magana din, yake cewa shi ma a ƙarƙashin wannan kitabu fada'il sahaba ko na manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa babun manaqib Fatimata alaiha salam, wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna.
Na'am. Na'am.
Shi ma dai kamar yadda Bukhari ya kawo, manzon Allah ya ce Sayyida Zahra ita ce shugaban matan aljanna.
Na'am.
Wannan gashi a cikin al-Mustadrak ala Sahihaini, shi ma al-Mustadrak ala Sahihaini na al-imam lil Imam al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, al-mujallad na uku da na huɗu da suke haɗa wuri guda. Gashi shi ma a Darul Kutub al-Arabi su suka buga, Beirut, Lebanon ko Lubnan.
Na'am. Al-Kitab al-Arabi.
Yawa, gashi shi ma a nan inda yake kawowa, Mala Anas, yake cewa a hadisi mai lamba 4765, ya ce nazala minas sama'i malakun fasta'adhana Allahu an yusallima alayya ko lam lam
Na'am. Allah. Wato yana fasta'adhana Allah zai kasance.
Na'am, fasta'zana Allah an yusallima alayya lam yanzil qablaha fabasharani anna Fatimata sayyidatu nisa'i ahli aljanna.
Na'am, na'am. Ahli aljanna.
Yake cewa mala'ika ne ya zo mashi. Hadisin yana da tsawo, a cikin wani mutane za su iya diba. Mala'ika ne ya zo, sai manzon Allah yake tambaya, yake cewa wannan mala'ikan ya zo mashi ne bai taba zuwa a wannan duniyar ba sai wannan lokacin. Ya zo mashi da cewa Allah subhanahu Allah ya umarce shi da ya sauko ya gaida manzon Allah, kuma ya mashi bayani da cewa Sayyida Zahra ita ce shugaban matan aljanna.
Aljanna.
Wannan a cikin Hakim. Sai kuma gashi inda ya zo a cikin Musnad na Abi Ya'la, shi ma Musnad na Abi Ya'la.
Na'am.
Gashi Mala Anas.
Na'am.
Na lil Imam Abi Ya'la Ahmad bin Ali bin al-Mathna al-Mawsuli ko Musali.
Mhm. Mm. Mausuli. Na'am. Na'am.
Shi ma Darul Ma'rifa shi ma yayi aka yi littafin Beirut inda aka buga littafin.
Mm. Musanna. Mm. Mhm. Yayi.
Shi ma dai ƙarin kawo wannan dai ruwaya ɗin dai kan inda yake magana shi ma kan su Sayyida Zahra ɗin, inda yake magana wannan hadisi na 2723, yake cewa faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mhm. Mm.
Shi ma dai magana wancan cewa manzon Allah ya yi magana kan waɗancan, shi ma hadisi ne daga Anas bin Malik kamar yadda muka karanta.
Na'am. Na'am.
Ƙarin da ya ƙarfi ne tabbatar da abin da muke karantawa ga yadda yake.
Abu na'am.
Ya ce afdalun nisa'i ahlil jannati Khadija bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Maryamu bintu Imran wa Asiyatu bintu Madahim imra'atu Fir'auna.
Na'am da kyau. Mhm. Bin na'am. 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 Mhm. Muzahim, na'am. Auna. Mm.
Shi ma yake magana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha
Mm.
da kuma Khadija mahaifiyarta da Maryam da Asiya, waɗannan guda huɗu su ne shugabannin mata na aljanna.
Mm. Mm. Na aljanna. Mm. Wato a lahira kenan wannan, na'am.
Wannan a lahira, a lahira kenan.
Mm. Na'am.
Malam Anas, abin tambaya a nan shine cewa shin wannan tafiyar ta waɗannan matan dukan su manzon Allah ya ce su suka fi kowa.
Mhm. Mm. Mhm.
So daga cikinsu Sayyida Zahra tana da wani imtiyazi, wato fifiko ko babu, ko kuma dukansu matsayinsu iri ɗaya ne?
Mm. Mm. Ko kuma dukansu gaba ɗaya matsayinsu ɗaya. Mm. Na'am. Na'am.
Ko kamar yadda Alƙur'ani ya zo mana, yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara, ko a cikin Suratul Baqara, ƙarshen Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wata'ala cikin amanar rasulu, ina jin ko yawa amanar rasul yake magana ala ya talib, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa la nufarriqu baina ahadin min rasul,
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Mm. Mm. Min rasuli. Mm.
ko ba a bambantawa, ba mu bambancewa tsakanin annabawa.
Mm. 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 Mm.
Amma wani wuri sai koma ce mi walaqad faddalna ba'dhum ba'dan nabiyina ala ba'd.
Mm. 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 بعض النبيين على بعض. Mm. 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 Mm.
Can ya koma wani wuri ya koma ya ce tilkar rusul, ko ba haka Allah ya ce ba?
Na'am. Eh, gaskiya ne.
A can ya ce la nufarriq, a can ya ce walaqad faddalna, a nan kuma ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum
Mm. Ya ce mhm. Mm. Mm. Faddalna ba'dahum. Mm. Ala ba'd.
ala ba'd.
Mm.
Wato wani annabin ya fi wani kenan,
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
ko ba haka ba? Shi ya sanya da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi a cikin Suratul Ahzab,
Haka ne, haka ne. Mm. Mhm.
Alƙur'ani daban mamaki malam, ajib wallahi malam Anas.
Na'am. Na'am.
Suratul Ahzab
Mm.
shi ya sanya shi har kullum ake magana cewa kar ka dogara ko kuma kar ka tafi da ɓangare ɗaya na Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani da kanshi yana fassara kanshi na wancan wurin.
Mhm. Na'am.
Kila idan ka tafi a wancan usulubi na cewa ba mu bambantawa tsakanin dukkan waɗannan annabawa,
Annabawa, na'am. Mm.
to can kuma Allah subhanahu wata'ala da ya koma ya ce mun bambanta,
Sai kuma ya ce ya fifita wasu akan wasu.
ya fifita wasu akan wasu.
Mm.
Na a cikin idan muka tafi a cikin Suratul Ahzab, ina ganin aya ta 7 ce kila.
Haka ne. Na'am. Mhm. Mhm.
Yawa gashi inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa
Mhm. Mhm.
wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum.
Mhm. Mhm.
Wannan alƙawalin da Allah subhanahu wata'ala ya ansa ga annabawa da muminai tun kafin a zo wannan duniya din.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Sai Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum
Mithaqahum. Mhm.
wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha.
Mhm. Mhm. Ma na'am. Na'am. Ghalidha. Mm.
Allah subhanahu wata'ala ya ce daga su waɗancan annabawan ya anshi alƙawari daga wurinsu.
Mm. Na'am.
Alƙawari ne su Allah ya ansa daga wurinsu, ko?
Mhm. Mm.
Amma da aka zo Kan waɗannan kuma aka ce da shi manzon Allah da wannan annabawan da suka abin nan, Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa ɗan Maryam, shi kuma sai aka ce mithaqan galiza aka ansa, alƙawali mai nauyi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa daga su.
Wato wa minka daban ta annabi.
Tsaya, kar ka zo wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su waɗannan annabawan da manzon Allah da Nuhu da Ibrahim da Isa da Musa, saboda mi sai aka anshi misaq galiz? To ya Allah subhanahu wa ta'ala, me yasa aka anshi wannan su misaq ɗin su, alƙawalin su mai nauyi? Saboda su ne ulul azmi. Saboda su ne ulul azmi.
Na'am na'am
Nauyin abin da suke tattare da shi da kusancinsu da Allah subhanahu wataala da matsayinsu a wurin Allah subhanahu wataala ba iri ɗaya ba ne da waɗancan annabawan.
Da sauran annabawa.
Shi yasa su waɗancan ake ce akhadna mithaq, amma waɗannan sai aka ce mithaq amma galib, mai nauyi, Allah subhanahu wataala ya ansa daga wurin su, Malam Anas. To duka waɗannan su kuma ka ji inda Allah subhanahu wataala da ya zo da ya tashi ambata waɗannan annabawan sai ya ce wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Da al'ajib da Allah ya tashi ambata su sai ya kawo su a rutuwa ta zamani. Da Nuhu
Na farko, na biyu a zamanin
a zamani, a rutuwa ta zamani. Haka Allah ya kawo su. Amma a cikin kawo tartibin kawo wasu kuma sai Allah sai ya sai ƙara nuna muminai, to ku sani cewa su waɗannan ulul azmi ɗin su ma daga ciki akwai wanda yake saman su. Sai mu ya ce mi wa minka wa min nuhi wa minka. Wato hatta rutuba ta lafazi ga Allah subhanahu wata'ala, man Allah yana nuna ma muminai cewa a lafazi ma manzan ko fara kawo manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda shi ne afdal.
Duk da sun riga shi zuwa.
Duk da sun riga shi zuwa, shi ne na ƙarshe a cikin su, amma a rutuba ta lafazi da Allah subhanahu wata'ala ya tashi sai ce wa minka.
Na'am.
Kai Manzan Allah sallallahu alaihi da shi Allah subhanahu wata'ala ya fara, saboda mi?
fara da shi.
Saboda sun yi musharaka, sun yi tarayya da shi a waccan rutuba ɗin ta martaba ta biyu, amma a martaba ta uku ya wuce su. Dukkan wujudi da dukkan kusanci da dukkan isa da Allah subhanahu wata'ala ya ba wannan annabin, Allah idan ya tashi lafazi yana nuna manzan Allah ba ɗaya yake da waɗannan ba. Kaga wato a annabtaka ya yi musharaka da dukkan annabawa. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi a nan sai ya mayyaze, ya ce waɗancan annabawan, sauran annabawan mithaq ne, alƙawali kawai ya ansa a wurinsu. Amma da ya zo wurin ulul azm sai ya anshi mithaq gali a wurinsu. Cikin su ma manzon Allah kuma sai fifita shi. Shi yasa hatta a lafazi Allah subhanahu wata'ala shine mahalicin waɗannan, amma yana girmama ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa sai ya ce wa minka, sai ya fara, saboda mi? A rutuba ta matsayi manzon Allah ke saman su. Maimakon ya ce wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad, la, ba haka ba ne. Saboda shine saman su, sai ya ce wa minka, kai da ke saman su ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Da kyau. Na'am. To malam, wannan fa'ida da kuka faɗa ta Alƙur'ani da annabawa, me kuke so ku je zuwa ga?
Abin da muke so mu je zuwa ga wannan shine cewa matsayi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha na waɗancan matan, shin bisa matsayi ɗaya suke ko kowa bisa matsayi ɗaya suke?
Na'am. Da kyau.
Shin waɗannan a tartibi da Allah subhanahu wata'ala ta hannun manzon Allah, ko in ce in mutane su fahimce ni kada su tafi wani duniyar daban, kila sai Alqur'ani na ce Alqur'ani ya zo da waɗannan a rutuba da manzon Allah ya kawo su Maryam, su wane ne, su wane ne, ya sanya su su ne mata shugabannin mata a duniya, kuma su ne shugabannin mata a lahira. Shin dukkan su kuma matsayinsu iri ɗaya ne ko akwai wadda ta fi su?
Na da kyau.
Wannan shine natijar da muke so mu fitas, amma wannan lokacin da ke tunkarar mu ga alama ba zai bar mu ba.
Wato wannan misali ne kuka ba da.
Wannan misali ne, amma masu kallon mu su biyo mu sati na gaba don jin mi Wannan natija za ta fitas.
Na'am, da kyau.
Kamar yadda muka fitar da wannan na cewa manzan Allah ya haddada wasu mata guda huɗu, ya ce waɗannan su ne mata, don kada wani ya zo wata rana, kamar yadda ne magana daga farko, ya ce waɗannan matan bancin su akwai wasu. Babu, gafata malam. Kamar yadda muka yi magana, dole magana mu ta kasance ittifaqi ne ko ruwaya ce ta kasance sariha, sahiha, mujma. Wato ɓangaren Shi'a da sunna an tare kai da kar ka kawo mana ruwaya wani ya ce wance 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 wani wance wani ita ce kaza. Za mu zo insha Allah, masu kallo kasi sauri, kasi gaugawa, su bi mu a hankali.
Za a zo kansu su ma.
Za a zo kan duka insha Allahul azim idan Allah ya ba mu rayuwa da ƙoshin lafiya.
Da kyau, to Allah ya saka da alkhairi, malam. Masu kallon mu, insha Allah za mu dan tafi yanzu, za mu je hutun gajeren zango, za mu dawo inda kuma za ku ba da naku gudunmuwa ɗin insha Allah.
Girma sai girma, ni banda kamar sai da Zara ta annabi.
Ya ahadin samadin, da kai zan buɗe ƙasidata.
Ta annabi.
Alfarmar ƙa'im ka yarda na cimma bukatata.
Ta annabi.
Na ɗauko waraka da alƙalami zan shelanta.
Ta annabi.
In saki linzami cikin halarar Ummu Shurafa ta annabi. Girma sai girma, ni ban da kamar sai da Zahara ta annabi.